Abokiyar hira a bar ɗebe kewa, abokiyar hira a bar ɗebe kewar mu. Abokiyar hira a bar ɗebe kewa, abokiyar hira a bar ɗebe kewar mu.
Abokiyar hira?
A bar ɗebe kewa. Eh, abokiyar hira.
Ba ni ce abokiyar hira ba, kofi na.
Ina masoya.
Ba ni ce abokiyar hira ba, ni poster designer ce.
Ba ni bace abokiyar hira, ni sakatariya abokiyar hira ce.
Abokiyar hira.
Ba ni bace abokiyar hira, ni edita ce, editor one.
Ba ni bace abokiyar hira, ni edita ce, editor two.
Ba ni ce abokiyar hira ba, ni kishi ce. Ba ni ce abokiyar hira ba, ni edita ce, editor
Yi murna ga nan masoya.
Ba ni ce abokiyar hira ba, ni mai ɗora labari ce a YouTube.
Eh, abokiyar hira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Zainab A. Baba, wadda aka fi sani da Abokiyar Hira, CEO Abokiyar Hira Records, mai channel ɗin Abokiyar Hira a YouTube. To alhamdulillah, bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala, zan miƙa godiya ga iyayena waɗanda suka tarbiyyantar da ni, suka bani kulawa, suka bani rayuwa mai kyau da inganci, suka bani ilimi har na kawo wannan lokaci da nima nake tsaye akan kafafuna. Wato ba zan taɓa manta ba, lokacin muna ƙanana, mahaifina kan yawan cewa shi fa ba zai bar wa 'ya'ya gadon komai ba bayan ilimi. Kuma sai yanzu bayan na girma na gane manufar abin da yake faɗa, tun daga mu akan doron ilimin, kama daga na addini har na zamani, kuma da shi muke tsaye akan kafafunmu. Sai dai mai fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sada shi da aljanna, Allah kuma ya sa mishi ladan renon da ya yi da kula da ya bamu a mizani, kuma ya zama shine sanadin shigarsa gidan aljanna. Haka zalika mahaifiyata ita ma ta ɗora daga inda shi mahaifinmu ya tsaya bayan babu shi, ta ci gaba da bamu kulawa, ta jajirce ganin cewa mun zama kamar yadda mahaifinmu yake fatan mu zama. To alhamdulillah, ita ma babu abin da za mu yi mata sai dai addu'a da fatan gamawa lafiya, da kuma fatan Allah ya sada mu da su a aljanna baki ɗaya da ma sauran musulman duniya baki ɗaya.
Dole ne mi rawa kiɗan Zainab. In ka ji wani ba banza ba ni na ce maka zauna ka kalle shi. Da sassafiya gidan Zainab. Tana son al'umma sannan ba ta tafiya ɓoye.
A yau ina mai farin cikin sanar da ku cewa tashar mu ta Abokiyar Hira ta cika 1000 subscribers. A tashar Abokiyar Hira ta faro ne shekaru 5 ko in ce 6 da suka wuce, duk da bata cika shekara 6 ba. Na buɗe ta a watan April 20 ga wata shekara ta 2019, kuma na samu 1000 subscribers a watan November shekara ta 2019, sannan an yi monetizing ɗina a watan Disamba shekara ta 2019. So amma tafiya ce mai tsaho wadda aka ɗauko ta da wasu amintattun mutane masoya waɗanda su suka bani ƙwarin gwiwa kuma su suka daɗa sani na ji karsashi na riƙe wannan tasha tsawon wannan lokaci. Ƙwarin gwiwar da nake samu daga gare su shi yasa ban gaza ba, kuma har Allah ya kama wannan lokaci da tarin nasarori masu yawa. Akwai waɗanda farkon tashar nan muka faro ta tare da su, daga waɗanda suka taimaka min wajen shiya, wanda ya kama da Umar Mai Sanyi. Ya bani gudunmuwa sosai a wannan tasha saboda shine mutum na farko da ya fara yi min shiya har labarai na suka yi nisa, masoya kuma suka san da zamansu. So ba zan taɓa manta da gudunmuwar da ya bani ba, kuma ina matuƙar godiya da haka. Akwai Zaharaddini Karmatako wanda shine ya assasa min buɗe tashar. Shine kusan wanda ya ce min lalle lalle in zo in buɗe tasha saboda gashi ana samun alkhairai a YouTube, ya kamata a ce ni ma na zo na buɗe tasha a YouTube saboda a kudancin Najeriya an daɗe da amfanuwa da abin, mu ne dai arewaci ba mu gane kan abin sosai ba, amma yanzu an gano kuma mutane suna ta shiga, ana ta ƙoƙarin ganin cewa Kowa ya zama yana cikin platform ɗin. So Zaharaddini shi ya introducing ɗina a YouTube, kuma shi ma ba zan taɓa manta da wannan abun ba, ina matuƙar godiya. Baya da haka, akwai waɗanda muka faro tasha da su, waɗanda a comment su suke muke yawan engaging da su a comment, suna bani gyara a wasu lokutan kuma suna ƙara bani shawarwari. Daga cikinsu ba zan manta Baban Ikram ba, ban san ina yake ba yanzu, amma gaskiya ya bani gudunmuwa sosai, ya kuma bani shawarwari, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka daɗa sa na samu hoɓɓasa gurin kawo labarai. Bayan shi akwai Imrana Awaisu, shi ma yanzu bana ganin sa a tashar, amma har yanzu ina tuna irin gudunmuwar da suka bayar da kuma ƙwarin gwiwar da suka bani. Akwai Shaidar Fulbe, akwai Tasiu Abdu, akwai Kullulu, sai Hadiza Jibrila Gabon. Akwai mutane da dama a wannan lokacin gaskiya waɗanda har yanzu suna bibiyan mu, kuma daga cikinsu akwai Badariya, akwai wadda handle ɗinta yake Badariya 79. Tun daga wancan lokacin Badariya tana bin mu har kawo yau. Akwai Hajiya Big Big ko Hajiya Fatima Big Big, tun daga wancan lokacin tana bibiyan mu har kawo yau. Akwai Muna Abbas, ita ma tun daga wancan lokacin. Suna da yawa gaskiya waɗanda mun yi doguwar tafiya tare da su, har waɗanda ban kira sunanku ba, ina son kusan cewa ina sane kuma na san tun tsawon wannan lokacin kuna tare da ni, kuma ba zan taɓa manta da ku a cikin tarihin Abokiyar Hira ba. Baya da masoya, mabiya da suke bibiyar mu, akwai marubuta. A cikin marubuta zan iya cewa na yi building family, na yi connecting, saboda marubuta su ne ƙashin bayan tafiyar, su ne waɗanda labaransu ya ba da gudunmuwa. Mun yi exploring na idea, mun yi exploring na ilimi, faɗakarwa ta cikin labaransu. A gaskiya ina sara marubuta, kuma zan iya cewa marubuta wata jami'a ce mai zaman kanta. Marubuta wata alƙarya ce ta tarbiyya, ta ilimi, ta izina, wanda gaskiya marubuta sun cancanci yabo da jinjina fiye da yadda za a jinjina musu. Don a cikin labaransu mun gyara zukata, mun gyara gidaje, mun gyara kurakurai. So babu abin da zan ce wa marubuta sai fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah Ubangiji ya daɗa faɗaɗa basirarsu, ya ba su damar rubuta alkhairi, ya ba su damar rubuta abubuwan da za su amfani da mutane, kuma ya saka musu ladan wannan faɗakarwa da ilmantarwar da suke yi a mizani, ya sa ya zama abin da zai cece su ranar gobe kiyama. Bayan nan, ban sanda na fara tashar Abokiyar Hira, nakan yi rikodin ne da wayata, kuma sai na bi dare saboda in avoiding noise da crowd in yi rikodin. Sannan idan garin Allah ya waye in zauna da wayar tawa dai still in yi editing. So a lokacin dai kaɗai nake yi, ba ni ma da means na samun kuɗi da zan iya cewa wani ya zo ya taya ni ko in siyi kayan aiki da zan yi aiki da su. Ba ni da, kun san dai yadda abu yake idan mutum farko farko ya fara. To amma daga lokacin da aka yi monetizing ɗina, na karɓi kuɗina na farko, ba zan manta ba, $200. Shine kuɗi na farko da na fara samu a YouTube. Kuma daga nan na fara tunanin ya zan yi in faɗaɗa abin nan. Idan har zan iya samun $200 a wata, kuma ya zamana cewa mun yi aikin tare da wani, abin zai fi haka. Saboda me? Saboda in ni kaɗai na yi na samu $200, despite the rashin bacci da nake yi da daddare, da safe kuma ba ni da lokacin da zan rama baccin nan saboda zan yi editing dan masu saurare suna jira na a musu posting da yamma. To idan har misali zan yi recording in sami wanda kuma zai min editing in ɗan yi baccin nan da rana fa, sai na ga eh, wannan abu ne wanda zai iya, wani zai ƙaru, kuma ni ma zan samu lafiya at least ta bacci, zan kuma samu nutsuwa, zan kuma fi jin daɗin kawo labaran akai-akai. To daga nan sai na fara tunanin ya za a yi na yi haka. Da farko na yi ƙoƙari na kama ofis. Ofis ɗin sai da ya shekara babu komai a ciki, saboda dole sai na tara kuɗin da zan sai equipment ɗin da zan yi aikin, Still dai a haka na ci gaba ina ta recording ɗin da waya ina editing, har Allah ya taimake ni na sai kwamfuta ƙwaya ɗaya. To da na sai kwamfutan nan ƙwaya ɗaya, akwai ƙanwata da muke uwa ɗaya uba ɗaya, Hamida, ita ce Umar Ramadan. So lokacin ta gama karatu kuma computer science ta yi, kuma tana da ɗan sani akan editing da dai abubuwan da suka shafi kwamfuta. So sai na yi deciding bari to ta zo ta dinga min editing, ni sai na yi recording. To daga nan sai na daina yin recording da daddare, zan zo in ɗauki wannan kwamfuta dai ta guda ɗaya da na ɗan sai mata microphone sai na yi recording. In na yi recording sai na tashi akan kwamfuta sannan sai ta zo ta yi editing. So mun fara a haka a haka, kun san duk abin da aka ce yau ka sako wani a ciki don a ci gaba, to albarkarsa Allah kaɗai ya sani. Kankace me muka zo muka ƙara da Maryam Zango, ita ma edita ce, muka ƙaro kwamfuta take min editing. Tafiya ta yi tafiya, Pinkish Lady ta zo ta fara recording ita ma. Sai ya zama muna da editors biyu, muna da masu recording biyu. A tafi a tafi, yanzu haka ina muku maganar ina da staff bakwai waɗanda muke aiki tare da su. Kuma bayan Pinkish Lady akwai waɗanda suke sha'awar za su yi karatu kuma suna son a koya musu yadda ake karatun nan saboda wata rana su ma su zo su tsaya da kafarsu, kamar da yadda yanzu Pinkish Lady take da tashar ta kanta. So a yanzu haka muna ta kawo masu karatu a hankali, kuma su ma in Allah ya yarda idan suka iya suka goge su ma za su zo su buɗe nasu, wasu ma su zo, saboda wata rana kun san babu mu, dole dai wasu za su zo su yi replacing. So a yanzu haka muna da Sa'a Isa wadda take karatu yanzu, kun jijji karatunta a tashoshinmu, kuma wasu ma za su shigo. Sai dai abin da nake kira da shi, ku yi haƙuri. Ni ma sanda na fara tashata ba wai kai tsaye na fara iya karatun nan ba. Da za ku je ku ji karatuna na baya ku ji na yanzu sai kun yi dariya. So su ma zan so a ba su dama, in Allah ya yarda a gaba a gaba in sun goge a hankali za a ji daɗin karatunsu, tunda idan ba ma nan waye zai yi wa wasu kuma. Baya da haka, na fuskanci ƙalubale. Abu na farko da zan iya cewa da na fuskanta a ƙalubale, akwai rashin bacci lokacin da na fara tashata. Abu na biyu, akwai irin matsala na network, wani lokacin kana son kai posting amma baka da damar da za ka yi posting. Abu na uku, akwai competition, wanda is okay, competition yana da kyau tunda yana ƙara maka karsashi, amma wani lokacin in terms of cutarwa yake zuwa. Shi ma kuma wannan alhamdulillah komai na Allah ne, abin da Allah ya riga ya tsaga babu wani wanda ya isa ya hana. A ɗaya daga cikin ƙalubalen da nake fuskanta shine zaka ga a the same platform ne YouTube ɗin, wai mutum sai ya zo ya buɗe tashar shi sai kuma ya dinga ɗaukan aikinka yana ɗorawa. Abin da yana da faɗi kuma ya ba wa kowa dama. Idan kana so ka dinga kama kwaɗo kana ɗorawa, za ka samu mabiya. In kana so kai kiwon tana, za ka samu mabiya. Duk abin da kai a cikin tashar nan wallahi sai ka samu wanda yake son kallo. To menene sai ka ɗauki aikin wani ka ɗora? Ina ganin hakan haramun ne saboda haƙƙi ne na mai wannan abin. So waɗannan suna daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta, wanda ina ganin cewa mutum da zai tsaya ya nashi na kanshi, ya gina kanshi, wallahi sai ya fi alfahari da kanshi. A haka waɗanda suke ɗaukan wannan abin suke sakawa suna ɓoye tasu baiwar da ba su gwada sun ga ina Allah zai kai su ba. So shawara ce, gwada naka, kar ka ɗauki na wani. Wataƙila kana da dama, amma idan ka tsaya yin haka ba za ka samu damar ka ba. Abu na gaba shine, kamar yadda na faɗa, tashan nan bata kai ga wannan nasara ba sai da gudunmuwar wasu mutane masu yawa, kuma na shirya wasu kyaututtuka domin in nuna farin ciki na da jin daɗi na ga waɗanda suka ba mu gudunmuwar nan, kama daga marubuta, masu bibiyar tasha da masu yin comment. Duna shirya kyaututtuka waɗanda zan bayar na murna cewa mun kai ga ci. Don wannan celebration ba na ba ne ni kaɗai, namu ne gaba ɗayanmu, kuma dole ne mu farin cikin tare. A ƙarshe ba na so na, ina da abubuwan faɗa da yawa amma kuma dole zan gajarce su saboda yanayi na lokaci. Kuma a cikin waɗanda na zazzaɓa a comment na yi kyaututtuka, ba wai ina nufin akwai waɗanda ba su cancanta ba.
Ko yau mutum ya fara comment a tashar Abokiyar Hira, ya cancanci a jinjina, ya cancanci kuma in noticing kuma in mishi godiya. Sai dai abin da nake so ku sani shine ba tasha ta Abokiyar Hira kaɗai nake da ita ba. Akwai Zamrush TV, akwai Gobe da Labari, akwai Kundin Abokiyar Hira, wadda ita Kundin Abokiyar Hira har yau ban ma fara mata aikin da na buɗe ta domin ta ba, kuma aikinta yana nan zuwa muku kuma zai ƙayatar da ku insha Allah. So idan har a tashar Abokiyar Hira baka zo cikin waɗanda na yi wa kyaututtuka ba, na san za mu haɗu a gaba saboda ina sane da kowa. Akwai waɗanda ma sun wuce wai in ba su kyauta. Amma kowa ya cancanta, kuma kowa aka bawa daidai ne saboda kowa ya ba da gudunmuwarsa. Don haka zan fara daga 'yan comments kafin kuma idan mun tashi na wata tashar kuma mu sake ɗauko wasu. A ciki da akwai Aljannat Ahmad, wadda tana ba da gudunmuwa sosai a ɓangaren comment, baya da sauran abubuwa na da duk abin da zan yi tana ciki. Akwai Nasrin, akwai Muna Abbas, akwai Lujena Fallata. Ita ma Lujena ta zama family saboda kusan komai da ake yi, komai da ya jibanci rayuwata tana cikinsa yanzu. Akwai Momin Yasmin, akwai Bara'atu muna godiya, akwai Habiba Haruna Wase, akwai Shamsiya Basiru Kunya, akwai Khadija Idris Bello, akwai Badriya 79, kamar yadda na gaya muku ita tun fara tashar nan muna tare da ita har kawo yau. Akwai Shafa Idris Bukar, akwai Raihana Ismail, akwai Nafisa Hamza Muhammad, akwai Badariya Usman, akwai kuma Dawud Movies. Wa'annan ɓangaren on comment. Wa'anda suna bibiyar tashata tun daga sanda na fara ta, kuma su community ne da su. Idan suka tashi su ba sa jin labari na su kaɗai, sai sun haɗa community. Kuma duk kowace a community ɗinta tana da nata mutanen waɗanda suke bibiyar tashar mu. Na farko akwai Saudat Abubakar Kabir. Saudat Abubakar Kabir kusan tun kafin na buɗe tasha muna tare da ita, kuma ita ta daɗa encouraging ɗina akan buɗe tasha. Kuma lokacin da na fara karatu ita tana cikin mutane na farko da suka fara yaɗa aiki na, suna janyo mutane akan su zo su ji. Saboda haka Saudat ita ma ta ba da gagarumar gudunmuwa a tafiya ta ta Abokiyar Hira. Saudat, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya biya miki bukatunki. Akwai Sadiya Yarima. Sadiya Yarima zan iya cewa abokiyar cin mushe ce ta ɓangaren kallon fina-finai. Duk wani fim da ya fito sabo irin series America ɗin nan, za ta ce min gafa sabon fim. Duk garin da take za mu dasa kallon nan tare da ita, kuma za mu dinga muna updating ɗin junanmu akan yadda labarin fim ɗin yake tafiya. To kuma sai na zo na fara karatu a tashata ta Abokiyar Hira, kuma sai ta ɗora abin nan da muke daga nan. Ita ma tana da community ɗinta waɗanda suke zama don su ji labari na tare. Da haka ita ma da tata kyautar. Sadiya Yarima, Allah ya bar ƙauna. Da akwai Maryam Magashi, ta ba da gudunmuwa sosai akan tafiyata. Maryam Magashi, Allah Ubangiji ya saka miki da mafificin alkhairi, Allah kuma ya sa alkhairin da kika min ki ɗauke shi a ranar gobe kiyama. Da akwai Zainab Dahiru. Zainab Dahiru gaskiya karatun YouTube shi ya haɗa ni da ita, amma ta zama family. Saboda ta kai ta kawo ni ma yanzu na zama 'yar gidan Baba Dahiru. Saboda a irin gudunmuwar da ta bayar gaskiya cikin gidansu zan iya cewa babu wanda bai sani ba, kuma babu wanda ba ma mu'amala da shi ta arziki. Har wata hidima ta idan ta tashi suna bani gudunmuwa 100%. So Zainab Dahiru, Allah ya bar ƙauna, Allah ya saka da alkhairi tare da iyalai na na gidan Baba Dahiru. Ina miƙo dubin gaisuwa kuma ina miƙo soyayya mai girma. Na gode ƙwarai. Sai na ƙarshe Nasiru Gizaki. Nasiru Gizaki ɗan downloading ne, kuma dalilin downloading muka haɗu da shi, amma shi ma an zama family, ana ta abubuwan arziki da alkhairi tare, kuma yana ɗaya daga cikin sirrin tsaron agent ɗina. Ba abin da zan ce da Nasiru Gizaki sai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya raya zuri'a. Wannan ɓangaren masu bibiyan mu kenan da masu saurare.
Eh, abokiyar
Abokiyar hira, a bar ɗebe
Ta zo ina masu
Abokiyar hira a bar ɗebe.
Godiya.
Abokiyar hira a bar ɗebe.
Abokiyar hira.
Abokiyar hira A bar ɗebe kewa.
Kanawa. Zainab A. Baba.
Abokiyar hira abar ɗebe kewa.
Abokiyar hira abar ɗebe kewa.
Da sassafiya kiɗan Zainab.
Abokiyar hira abar ɗebe kewa.
Dole ne mi rawa kiɗan Zainab. Alo kwalliya.
Abokiyar hira abar ɗebe kewa. Abokiyar hira abar ɗebe kewa.
Abokiyar hira, abokiya, mai ɗebe kewa, abokiya, abokiyar hira.
Za mu dawo ɓangaren marubuta, ƙashin bayan tafiyar waɗanda da bazarsu muke rawa. A ɓangaren marubuta kashi biyu na raba. Akwai masu golden award, akwai masu silver, akwai bronze, akwai kuma masu certificate. So ɓangaren masu golden, silver and bronze shine ɓangare ɗaya, masu certificate kuma su ne ɓangare ɗaya. Na bi category ne da irin tashe da fice da littattafansu suka yi akan tashar mu, da irin gudunmuwar da suka bayar wajen tara mana mabiya, da kuma yadda aka yi communicating a kan labarin, da kuma irin gudunmuwar da labarin nasu ya bayar ga al'umma. Saboda haka a dukkanin marubuta, wasu daga cikin waɗanda na ba award ba labarinsu ɗaya na karanta ba, na karanta labaransu uku zuwa huɗu, amma a cikin waɗannan ɗin na ɗauki wanda ya fi cancanta da na ba wa award a ciki. Saboda me? Saboda yadda ya taɓa rayuwar al'umma, ya ba su gudunmuwa, kuma aka yi ta bayani a kan irin alkhairan ko in ce amfani da ilimin da ta bayar a cikin labarin ya bayar. Saboda so tari akan kira ni, kai abokiyar hira, wallahi labarin da kika karanta na kaza ya sa na gyara zamantakewa ta da mijina. Labarin da kika karanta na kaza ya sa na gyara zamana da maƙotana. Wata ta ce uwar miji, wata ta ce ‘yan uwanta na zamantakewar cikin gida. To kun ga wannan gudunmuwa ce gagaruma da marubuta suka bayar, don haka sun cancanci a yaba musu, kuma sun cancanci a ba su wani kambu na cewar eh, gudunmuwar da kuka bayar an yaba kuma an ji daɗi, wanda shi ma zai ƙara musu karsashi gaba su ji cewa labari makamancin haka ya yi amfani, to ya kamata in ɗauko irin wannan labarin in zo in yi shi tunda har yana amfana al'umma. Tunda za ka ga wasu marubutan za su rubuta labari ba kuma wai don ba su da basira ba ko kuma labarinsu bai kai ba, a'a, amma irin bai taɓa inda ya zama ciwo ba da ya kamata a ce mutane sun karɓe shi. Don kun ga a rubuta labari ko in ce a labari ina connecting da marubuta ta hanyar ciwonsu na abin da suka rubuta, ta hanyar farin cikinsu a lokacin da suke so su samar da soyayya, ta hanyar ƙuncinsu a lokacin da wani abu ya samu wani da suke so su nuna izina, da kuma ta hanyar nadama lokacin wanda ya yi abin da ya yi lokaci ya ƙure mishi da bashi da damar da zai gyara. Ina connecting duk marubuciyar da ta yi rubutu, ina connecting da rubutunta, ina jin wannan abin da take ji a lokacin da take rubutu. Shi yasa karatun nawa yake fito da ainihin me ake nufi a cikin rubutun, kuma shi yake tabbatarwa da ma sauraro cewa ga abin da nake so na ce, kuma yake fahimta. So ni marubuta su ne fitilata, su ne ƙashin bayan tafiyata, kuma ba zan daina faɗa ba, ina alfahari da marubuta kuma ina girmama su daga ƙananansu har zuwa manyansu, kuma ina musu addu'ar Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Yanzu dai sai mu koma kan marubutanmu bayan jinjina da kamba masu. Zan fara da waɗanda suka cancanci certificate category according to yadda labarin su ya yi impacting ɗin rayuwar mutane. Da farko akwai Aisha Shafi'i wadda aka kira da Humaira. Mun yi awarding ɗinta akan labarinta na farar wuta. Wayanda suka bi labarin farar wuta sun san me labarin ya ƙunsa kuma sun ji irin darasin da ya kawo. Wanda kuma ba su ji ba, ku je ku bi labarin farar wuta a tashar Abokiyar Hira don ku ji wani irin darasi yake ɗauke da shi. Akwai Aisha Ya'u Kura wadda ta yi labarin zumuncin mu a yau. Zumuncin mu a yau ya ɗauko wani salo kala-kala kala-kala na rayuwa, kuma a ciki ya taɓa zumunci da yawa, yanda mutane da yawa waɗanda suka samu tangarɗa a zumunci Suka gyara zumuncinsu. Akwai Sadi Sakna da labarinta na Sanadin Caca. Labarin Sanadin Caca labari ne hit wanda irin baban ya mahaifi a ce wai mahaifi ya yi abin da ya yi wa ‘yarsa. Gaskiya abu ne wanda duk wanda ya ji ya san cewa zamanin nan namu sai addu'a. Kuma ba wai don babu ba, akwai. Saboda haka wanda bai ji labarin Sanadin Caca ba, ku je ku ji Sanadin Caca, ku ji yadda uba ya saka ‘yarsa a caca. Akwai Jidda Lawals wadda ta yi mana labarin Nadiya. Nadiya jajirtacciyar mace ce wadda take tsayawa akan kafarta don ta yi sana'a. Kuma abin da ya kamata a ce kowace mace yanzu tana ƙoƙarin yi kenan, saboda rayuwar ta zama yanzu dole sai an yi taimakekeniya tsakanin iyali. Yana da kyau a ce kowace mace tana da madogara ko don rayuwar 'ya'yanta, kuma ko don ta huce wa kanta haushi, kuma za ta taimaki mijinta, musamman a wannan hali da muke ciki yanzu na matsatsi. Akwai Batul Mamman wadda ta yi labarin Uwa Uwa Ce. Uwa, in aka ce uwa an ce kankat. Kuma a cikin labarin Uwa Uwa Ce ta fito da muhimmancin uwa da kuma yadda idan an bi uwa ake dace, haka zalika idan aka kauce ake samun matsala. Kun ga duk abu ne waɗanda suka shafi rayuwar al'umma, kuma yake da kyau a ce mun ɗauki izina daga gare su. Akwai Jamila Umar Tanko wadda ta yi labarin Maƙwabtaka. Kun ga labarin Maƙwabtaka shi ma labari ne wanda ya shafi zamantakewar yau da kullum, tunda duk muna da maƙota. Kuma a cikin zamantakewa na maƙotaka akan samu aljanna, akan samu wuta. Kuma a labarinta na maƙotaka ta fito mana da yadda za ka yi zama na aminci da maƙoci, kuma har zaman ya zama kamar an zama family. Kuma maƙoci zai iya baka taimakon da wani familin ka ma ba lalle ya baka a lokacin da kake buƙata ba. Da haka labarinta na maƙwabtaka shi ma ya cancanci award ɗinmu. Akwai Fido wadda ta ba mu labarin Kuskuren So. Kuskuren So ya yi tashen da har ya zama ana mockery ma da shi. Kuskuren So ya yi tashen da aka dinga ganin hauka da jakancin mace akan soyayya da take wa mijinta. Kuskuren So ya yi tashen da ya nuna irin miji mai tsananin son kansa wanda zai iya auren mace ba don yana son ta ba sai don kawai biyan buƙatarsa. Kuma ya ilmantar da mata da yawa yadda za su yi zamantakewar su, tunda a Kuskuren So sai da ya sa mijinta ya sa ta juya iyayenta baya, har tana ganin mahaifiyarta ma bata san darajar aure kamar yadda ita ta sani ba. Wanda kuma duk influence ne na mugun miji, kuma ya nusar da mata da yawa waɗanda suke kasa ganin wannan, su ga cewa ɓangaren darajar miji daban, ɓangaren kuma iyaye daban. Da haka shi ma ya taɓa rayuwar al'umma. Akwai matar Sayyadi wadda ta ba mu labarin Ƙanwar Matata. Ƙanwar Matata labari ne wanda kusan za a ce ita ta fi matar gidan iko, ta fi matar gidan isa, wanda ana samun shi yanzu haka a zamantakewar mu, kuma ya taka rawa wajen gyara kurakuran da ake yi a gidajen aure.
Sannan akwai Samina Aliyu wadda muka bata award da labarinta na Gidan Aro. Kai daga jin title ɗin ka san akwai babban magana. Don duniyar ma gaba ɗayanta gidan aro ce muke zaune. Kuma haka labarin nata ya zo da izina, ya kawo mana darasi sosai wanda ya danganci zaman duniya.
Wa'annan su ne mutum takwas waɗanda za mu ba su certificate, ko in ce waɗanda muka ba certificate. Sai kuma waɗanda suka ci golden, silver and bronze a award ɗinmu, waɗanda su ma sun taka muhimmiyar rawa a tafiyar Abokiyar Hira. Kuma waɗannan sun haɗa da, yanzu da zan yi magana sai a ce dama ai Khadija Kandi ta wace, to ba da ita zan fara ba. Akwai Hajja ce. Kun tuna labarin da muka karanta na Musayar Zuciya? Indo Malam Hamza dai, mai Hassan da Usaini. To, ita ma ta ci award ɗinmu a labarinta na Musayar Zuciya saboda yadda labarin ya ƙayatar kuma ya faɗakar, sannan ya nishaɗantar mutane, an yi nishaɗi sosai akan wannan labarin. Da haka ita ma ta samu golden award ɗinmu. Akwai Khadija Kandi. To, bata zo ta ɗaya ba amma ta zo ta biyu. Mun karanta labarinta na Zaki. Kun san yadda labarin Zaki ya yi tashi. Kun san yadda ya taɓa rayuwar al'umma. An yi nishaɗi, an yi kuka, an kuma ɗauki darasi.
Da haka ita ma ta ci Golden Award ɗinmu. Akwai Rufaida Umar. Rufaida Umar ta ba mu labarai da yawa, amma sai muka zaɓi mu ɗauki labarinta na Dukan Ruwa. Dukan Ruwa ya cancanci sunansa Dukan Ruwa saboda gwagwarmayar da jarumar ta sha a gidan da aka riƙe ta da irin faɗi tashin da ta yi, da haka ita ma ta koyar da mu darussa sosai kuma ta ci Golden Award ɗinmu. Akwai Lubna Sufiyan, wadda a irin gagarumar gudunmawar da Lubna ta bani a tafiyata ta Abokiyar Hira, zan iya cewa Lubna ta zama 'yar uwa. Tana daga cikin masu can son ganin ci gaban tashar Abokiyar Hira. Ta bani gudunmuwa, ko in ce tana kan bani gudunmuwa da ba zan iya biyan ta ba. Sai dai ita ma mata addu'ar Allah ya saka mata da alkhairi. Mun karanta labaran Lubna Sufiyan da yawa, amma muka zaɓi mu bata award akan Matar Habibi saboda irin rawar da labarin ya taka a zamantakewar mata har ma da maza. Duba da yadda mijinta ya dinga kukkushe uwar gidansa, ya je ya auro amarya. Bayan ya gama kushe mata uwar gidan, ya nuna mata cewa uwar gidan ba ta da wata daraja a wajen shi, kuma da ta shigo gida sai ta ga yana girmama uwar gidan nan tashi, yana fifita ta, wanda kamar ya mata ƙarya ne, kuma ta shigo da full hope na ganin cewa za ta ƙwace gida, kuma ta zo ta ga ba haka ba ne. Wannan izina ne ga mata. Duk macen da mijinta yake aurenta take gidansa, ta wuce duk yadda kike tunanin matsayinta. Idan zai zo ya kwana daga safe har dare yana zaginta, tana fa cikin gidansa kuma bai rabu da ita ba. In ke mai hankali ce, ya ci a ce kin gane cewa wannan fa matar ba yadda za a iya rabuwa da ita, kuma ko ya ya kushe ta yana son ta. Saboda haka kin ga ke me ya kamata ki yi? Ko dai ki mishi nasiha, ki nuna mishi annabi ya faku, ya daina wannan ɗabi'ar da yake, ko kuma ke ki san irin zaman da zaki. Saboda an ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa naka ruwa. Yadda ya zo ya kushe uwar gidansa a wajenki, wata rana haka zai kushe ki a gaban wata. Matar Habibi kenan. Akwai Amira Adam, wadda ta ba mu labarin Gidan Likitoci. Sanda zan fara karanta labarin Gidan Likitoci, sai da na gaya masu sauraro cewa su gyara haƙarƙarinsu, domin haƙarƙarinsu zai iya yin ciwo saboda dariya. Kuma na tabbatar cewa a labarin Gidan Likitoci an motsa haƙarƙari, an ci dariya, an yi nishaɗi kuma an ɗauki darasi. To kun ga wannan shi ma ta cancanci award ɗinmu. Akwai Farida Abdullahi, wadda ta ba mu labarin Kuskure Na. A labarin Kuskure Na shi ma haka aka dinga yaɗa clip ɗin a TikTok, aka ɗauki wasu gurare da ake so a yi amfani da su maimakon a duba gurin darasin, ko kuma idan an ɗauki labarin ana so a yi amfani da shi, a nuna cewa ga dalilin da ya sa aka karanta wannan wajen. Ni Abokiyar Hira ba na karanta labarin batsa. Ina dai karanta labarin soyayya saboda a inganta soyayya tsakanin ma'aurata. Idan har batsa ya shigo a cikin labarin da na karanta, ba da niyyar batsa ba ne, da niyyar faɗakarwa ne. Kuma abin da ya faru a labarin Kuskure Na kenan. An faɗi abin da wannan mutumin Fambego yake yi sabida ya lalata ƙuruciyar shi a bibiyan mata. Saboda haka da ya girma girma ya kama shi, sai ya zama da cewa ya riga ya kashe rayuwarsa kafin lokacin. Duk yanda ya kai ga son mace baya iyawa saboda ya riga ya kashe ƙuruciyarsa. Dalilin da ya sa muka karanta wannan ɓangaren kenan da aka dinga yanka ana yanka ana zuwa ana sakawa a TikTok. Ba mu karanta don batsa ba, sai dai mun karanta don faɗakarwa saboda matasanmu na yanzu su kiyaye kar su wasting ɗin ƙuruciyarsu yanzu, ya zama sai lokacin da girma ya kama su kuma su zo ba su da yadda za su. Dalili kenan. To ita ma ta samu award ɗinmu a labarin Kuskure Na saboda ya faɗakar. Akwai Sumayya Abdulkadir. Sumayya Abdulkadir tsohuwar marubuciya ce. Ta daɗe tana ba da gudunmuwa a nahiyar Hausa ta fannin al'adu da addini da kuma zamantakewar yau da gobe. Ita ma mun karanta labaranta da dama, amma mun zaɓi mu bata award akan labarin 'Yar Najeriya. Dalili, 'Yar Najeriya ta taɓa wani ɓangare na wasu mutane, ko in ce ɓangare na wasu bayin Allah zabiya, wayanda ake ganin su kamar ba mutane ba a cikin al'umma. Ta taɓo ɓangaren su, ta ba su muhimmancin su, kuma ta faɗi tasu baiwar da Allah ya musu Da kuma yadda za su ma kiyaye gurin kula da fatarsu, kasancewar suna da rauni a fata, musamman idan wasu ƙwaruka suka taɓa su. Ita ma wannan gudunmuwa da ta bayar ta yi matuƙar amfanar al'umma, musamman waɗanda suke da 'ya'ya zabiya da ba su san yadda za su yi su kula da su ba, da kuma waɗanda suke wa zabiya kallon wasu abin kyama. Ta faɗi irin tasu baiwar da Allah ya musu. Don haka ita ma ta samu award ɗinmu da labarin 'yar Najeriya. Akwai Sakina Yazid. Sakina Yazid babban marubuciya ce wadda zan iya cewa a duk labaranta babu na yarwa, saboda duk labarin da Sakina Yazid za ta yi, za ka ga ba labari ne wanda za a yi shi kawai a tashi haka ba, sai ka tsinci wani abu a ciki da za ka amfana. Kuma mun ɗauki labarinta na uwar Sadiku mun ba ta award da shi. Kowa ya san uwar Sadiku wata mata ce wadda take da burin ta mallake mijinta ita kaɗai, ba ta fatan ya raɓi kowa daga ita sai 'ya'yanta, kuma sai Allah ya yi yana da rabon da zai ƙara yin aure, har ya zo ya auri Aisha, ta ƙuntata rayuwar Aisha, ta hana shi ya zauna lafiya da Aisha, ta hana shi ya ji daɗin ƙarin auren da ya yi, balle ta bar Aisha ta ji daɗin aurenta, kuma ta cusa wa 'ya'yanta tsanar wannan Aisha a zuciyarsu, wanda izinin da aka gani, izinin da Sakina ta nuna mana a labarin uwar Sadiku, duk wata mace mai hankali da ta san ya kamata ya ishe ta ishara, ya ishe ta karatu. Saboda uwar Sadiku ta kwanta bacci da niyyar in ta farka za ta ci gaba da cutar da Aisha, baccin da bata farka ba kenan. Kuma kun sani shi joni da mutum yake yi ya tafi a kai, a kan shi Allah zai tashe shi. To uwar Sadiku ta tafi da mugun fata akan kishiyarta, ta kwanta babu ciwo babu komai, ko dan za a iya cewa ciwon kai ne ta ji lokacin da ta kwanta, amma bata taɓa tsammanin mutuwa a lokacin ba. Kuma ta kwanta da niyyar za ta tashi ta cutar da kishiyarta, tashin da bata yi ba kenan. Wannan ya ishi duk wata mai hankali ta san cewa mugun hali ba abin da ya kamata ta aikata ba ne. Saboda haka ita ma ta samu award ɗinta akan uwar Sadiku. Sai ya Maryam Faruk. Maryam Faruk ita ma ta rubuta littattafai da dama masu faɗakarwa waɗanda suke da waɗanda suka ilmantar, amma mun ba ta award akan labarin matar mutum. Kun san mun karanta labarin matar mutum, labari wanda ya ɗauki tsawon zango, kuma daga farkon labarin matar mutum har ƙarshen shi izina ne, karatu ne, darasi ne wanda ya taɓa kowane ɓangare, kuma ya tafi da ƙaddara wanda idan Allah ya riga ya rubuta baka isa ka tsallake ta ba. Ya tafi da kishi, ya tafi da munafurci, ya tafi da ƙulle-ƙulle, kuma a ƙarshe dai mai gaskiya shi ya nasara. Da haka labarin ta ita ma ya ilmantar, ya faɗakar. Sai ta ƙarshe, Mrs. Jemu. Mrs. Jemun tana daga cikin waɗanda muka karanta labaranta. Akwai labarinta Rabi'atul Adabiya, akwai Damuwata, akwai Hatsabibin Tsibiri. Mun karanta labaranta ya kai wajen biyar, amma muka zaɓi mu bata award akan labarin Damuwata, saboda ya nuna irin ƙalubalen da 'ya'ya mata suke samu a wajen ubannin mijin uwa. Ita a labarin Damuwa ta, jarumar ta fuskanci ƙalubale da yawa a wurin mijin uwarta. Duk da uwar tata ita ce mai riƙe da gidan, amma haka mutumin ne ya dinga tsangwamata, ya dinga kyarata, ita kuma uwa ba ta da yadda za ta yi saboda tana so ta riƙe aurenta. So shi ma ya faɗakar da mu sosai, saboda a ƙarshen ƙarshe shi da ya zo ya yi abun ya dawo ya yi nadama, ya gane kuskurensa, kuma wannan ma ya isa ya ba mu darussa a yanayin rayuwa. So far waɗannan su ne dai waɗanda suka samu award ɗinmu, sai kuma gaban Allah ya nufa sanda za mu sake ba da award ɗinmu, za mu sake duba a cikin marubutanmu mu ga waɗanda suka cancanta. Wala Allah waɗanda suka ci wannan su sake cin wani, wala Allah kuma wasu sababbi ne. Baiwar da yawa, kullum samun sababbin marubuta muke yi, kullum kuma sabon darasi muke ɗauka daga rubuce-rubucensu. Duniyar rubutu ba za ta taɓa ƙarewa ba, darussan da za a ɗauka ba za su taɓa ƙarewa ba. Ina dai daɗa ba marubuta ƙwarin gwiwa, mabiyanmu ma ina nan tare da ku. Kowane comment da kuke tura, ko da ban amsa ba, ina gani, ina bibiya. Wani lokacin babu damar amsa ne saboda yanayin Yau da gobe kuma abin da yawa. Amma ina mai tabbatar muku cewa ina sane da ku, kuma ƙaunar nan da kuke min ina muku ita, sannan kuma kullum ku ne ƙwarin gwiwata, kuma kullum kuna zuciyata. Ina so ku sani cewa ina muku soyayya, soyayya ta soyayya. Ina muku soyayya wadda ba ta yankewa. Ina muku soyayya kwatankwacin wanda kuke min. Wani lokacin wallahi ina ga addu'ar ku tana sa ni kuka. Wani lokacin ina ga addu'o'in ku suna saka ni in ji cewa I'm free. Idan na ji an ce Allah ya ƙara ɗaukaka, kawai ina miƙe ƙafata in ce shikenan, Allah ya karɓa. Idan na ji kun ce Allah ya biya bukatunki, wani lokacin sai in ji kamar kan na addu'a, saboda kun riga kun roƙan mu. Kuma na tabbatar cewa akwai masu albarka a masu addu'an nan. Akwai wanda in yi addu'a kai tsaye Allah yake karɓa. Da haka wannan addu'a ta ku bana so ku daina. Ina so ku ci gaba da min ita, kuma ina so ku san cewa ina jin daɗin ta, kuma ina muku irin wannan addu'a. A yayin da kuke min ita, ina fatan mala'iku su muku irin ita. A yayin da kuke min ita, ina fatan Allah ya cika muku bukatunku, ya sa ku yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa ku gama da duniya lafiya.
Ba zan gushe ba sai na miƙa tarin godiya ta ga 'yan uwana iyalan Alhaji Abdulkarim Baba, waɗanda suka kasance suna bani ƙwarin gwiwa musamman a lokacin da na ji kamar zan kasa. Babu abin da zan ce muku sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mana zumunci, Allah ya sa wannan zumuncin namu ya ɗore har gidan aljanna, Allah ya ba mu dacewa da babban rabo baki ɗaya. Haka zalika ina godiya ga mijina, abun ƙaunata, abokin rayuwata, Honorable Muktar Magaji, bisa irin ƙwarin gwiwa da yake bani da shawarwari. Babu abin da zan ce maka sai dai in ce Allah ya ƙaro mana danƙon ƙauna, Allah ya raya maka zuri'a, Allah kuma ya ƙara maka lafiya ingantacciya, Allah ya ƙaro arziki da wadata.
Yanzu a madadin wayanda za a ba wa kyauta, duk da na so a ce taro na yi, amma ba zai yiwu ba saboda wasu ba sa kusa, wasu ba za kuma su samu attending ba. Zan miƙa kyaututtukan ku a nan kafin ya kai hannayenku, saboda masoya su taya mu gani kuma su taya mu saka albarka da bakunan su masu albarka.
Abokiyar hira?
A ɗebe kewa.
Abokiyar hira, abokiya, mai ɗebe kewa, abokiya, abokiyar hira.
So ga kyaututtukan mu wayanda muka ba masu comment, wannan shine package na kyaututtuka. A ciki da akwai kofi na cikar Abokiyar Hira subscribers 100,000, akwai riga ga ta nan ta cikar Abokiyar Hira. Saboda haka duk wanda aka kira sunansu akwai sunansu a cikin rigarsu. So wannan ta Dawud Movies ce. A gaba kuma akwai 100,000 subscribers. Sai kuma da akwai littafi, akwai biro. Su ne kyaututtukan da muka gwangwaje, masu bibiyan mu suna mana comment da su. Don haka duk wacce ko wanda ya ji sunansa a cikin waɗanda aka kira a 'yan comment cewa suna da wannan kyautar, idan kuna kusa za ku iya zuwa ku karɓa, ko kuma ku faɗi inda kuke a aika muku. Idan kuma wani za ku wakilta da zai zo ya karɓa muku, za ku iya kira, insha Allah a zo a karɓa muku rigunan. Mun gode ƙwarai.
Abokiyar hira, abokiya, mai ɗebe kewa, abokiya, abokiyar hira. Abokiyar hira, mai ɗebe kewa, abokiyar hira, mai ɗebe kewa. Abokiyar hira, daɗin sauraro, ga ɗebe kewa, nan ne muka ƙaru, ku ji mu rangaɗa komai ya tsaru. Abokiyar hira, ƙaruwar mu, abokiyar hira, natsuwar mu, abokiyar hira, gyaran mu, abokiyar hira, abokiyar hira, da ɗebe kewa da labarai. Ta zamo ta ɗaya a ɓangaren tace labarai. Sashe-sashe, abokiyar hira, an tsaftace harshe, abokiyar hira, dan ɗebe kewar mu, abokiyar hira, da masu sauraro. Abokiyar hira, wa'azantarwa, abokiyar hira, ilmantarwa, abokiyar hira, mu ɗebe kewar mu.